Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na duniya gaba ɗaya, ina mana fata alkhairi. Barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu na dandalin sha'irai wanda muka saba gabatar muku kamar yadda kuka sani. Alhamdulillahi ala kulli halin, kamar yau ma dai mun sake zo muku da babban baƙonmu na wannan sati wanda za mu tattauna da shi dangane da abin da ya shafi lamarin sha'irai, abin da ya shafi menene abin da yake damun sha'iranmu na Nijar da kuma na duniya ma gaba ɗaya. A shigowa shirinmu na dandalin sha'irai.
Barka dai, barka dai, Malam Annabi.
To a taƙaice kafin a ce komai, kamar yadda muka yi bayanin cewar za mu gabatarwa da al'umma wannan bakon namu na wannan dandali, muna so a ba mu takaitaccen tarihi a taƙaice, sakamakon lalle muna buƙatar mu ji wannan kafin a shiga gadan-gadan dandalin sha'irai insha Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, na gode, na gode Abban Annabi da wannan karamawa da ka yi mini a cikin wannan tafiya ta yabon ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na farko dai sunana Salihu Susi.
Na'am.
Kuma an haife ni a cikin garin Isharuwa.
Na'am.
Wannan shine takaitaccen tarihi. Ya isa ko a ƙara gaba?
A ƙara gaba. A yi mana tarihin gwagwarmayar rayuwa yadda aka sha dangane da kafin a zo ga lokacin fara ƙasida, lokacin da ake fama da karatu, tunda in an ce garin Isharo gari ne dai na 'yan uwa almajirai, wanda an san gari ne na mahaddata Ƙur'ani kuma ba islamiyya ba, tsangaya. To ka san in an ce akwai rayuwa ta tsangaya, to lallai karatu na tsangaya akwai ƙalubale sosai. A taƙaice shi ma me za a iya gaya mana?
Gaskiya ne, gaskiya ne. To kamar yadda dai duniya ta sani, kamar da Abban Annabi ya bayani, garin Isharuwa an san shi ne akan karatu na Alƙur'ani.
Na'am.
Shi ne abin da ya fi shahara.
Gaskiya ne.
Kuma akan wannan haka duk wanda ya san Isharuwa kusan in ce akan wannan hanyar ya santa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Dan ba wani abu da muke tunƙaho da shi saboda Alƙur'ani a nan garin Isharuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ni ma haka zalika na tashi a kan wannan hanyar ta Alƙur'ani. Kuma a dalilin hanyar nan ta Alƙur'ani gaskiya mun ɗan zazzagaya
Na'am.
garuruwa kamar na Zandar, Maraɗi.
Na'am.
Tafiya ta kai ni ma akan harka ta Alƙur'ani dai can maƙwabciyar ƙasarmu Nijeriya kenan, nan wani gari ana ce mashi Dankama.
Na'am.
Ina jin cikin jihar Katsina ne.
Na'am, na'am. Na'am. To alhamdulillah.
Lalle.
To kaga wannan ba ƙaramar nasara ba ce ba.
Insha Allah. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kafin a tsundum, kafin mu ci gaba da magana akan abin da ya shafi, za mu dawo wannan ɓangaren mu ji irin wasu abubuwa da aka yi dangane da lamarin Ƙur'ani. To ya aka yi ka riski kanka a cikin lamarin ƙasida?
Babbar magana.
Na'am.
Shi ita an ce ƙasida abu ne da yake da alaƙa da soyayya.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Soyayya ma musamman irin ta ma'aiki. Yana da wahala mutum ya ji, yana da wahala mutum ya gane cewa yaya ne aka yi na tsinci kaina a cikin soyayyar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, na'am.
Abu ne wanda tun farkon halittarka da shi ake halittarka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan yana da wahala mutum ya iya gane yaushe ne ya ji shi a cikin wannan harkar.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Na'am, na'am. Na'am, to ban katse hanzarinka ba, ka san akwai wani dalilin da yake sa misali yanzu ina jin wata ƙasida.
Na'am.
Kawai in na ji wannan ƙasidar sai in ji gaba ɗaya ina sha'awar ni ma a ce ina ƙasida. Ma'ana abin da nake nufi kamar dalilin soyayyar dama sai kana da soyayya a haka kake sauraron ƙasida. To yau sai ka ji kana sauraron ƙasida kawai gaba ɗaya wannan ƙasidar da ka ji ta ƙara ƙara maka soyayya, to kai kana tsammanin kai ma so kake a ce wai kai ma ka kasance wannan mutumin. Ai akwai irin wannan dalili. To irin wannan ne muke so mu ji, ko kuma dai a taƙaice yanda yake haka nan ɗin haka yake.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ba laifi. A taƙaice dai abin da zan faɗi akan harkar ƙasida, yadda na tsinci kaina a cikin harkar,
Na'am. Na'am.
asalin abin dai soyayya ce.
Na'am, gaskiya ne.
Duk abin da kake so za ka so ka ji ana ambaton shi.
Gaskiya ne.
Musamman harka ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, gaskiya ne.
Abu ne wanda ya samo asali tun daga lokacin sahabbai, ba yanzu ne aka fara abun ba.
Gaskiya ne wannan.
Kamar yadda wasu suke yawa abun mummunar fassara.
Na'am, na'am, gaskiya ne.
In dai kana son ma'aiki so na haƙiƙa, to dole za ka so ka ji ana yabon shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallam.
To wannan soyayya ita ta bani dama har na ji ni ma na yi kwaɗayi.
Na'am. Na'am.
Ina so in shiga cikin tafiya ta Ta shu'ara'u, ta madihai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Shu'ara'u. Na'am, na'am. Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Duk da wani lokacin na abun ya mun gingino haka sai na ji ai ba zan iya ba, na iya ba. Ya za a yi, amma dai tun da yake dai soyayya ce.
Gaskiya ne to. Haka ne, gaskiya ne.
Shi abin da kake so in dai ka sa shi a ranka, ka sa himma, to Allah yana maka taimako a ciki.
Na'am. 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 Jagoranci. Na'am, na'am, gaskiya ne.
Yana Allah ne taimako a ciki.
Gaskiya ne. To alhamdulillah mun gode.
Eh.
Sai kuma tambaya ta biyu.
Na'am.
Wace ƙasida ce aka fara bugawa, sannan a wace shekara aka fara buga ta? Sannan kuma yanzu ƙasidu nawa ake da wanda suke ko a rubuce da wanda suke buge gaba ɗaya, wanda za a iya tantancewa?
To lallai ƙasidar da na fara rubutawa da sunan rubuta ƙasida ita ce wadda nake cewa Shugaba Habibi.
Na'am. Na'am.
Ita na fara rubutawa.
Na'am. To ai
Amma ba ita ta fara fitowa ba.
na'am, na'am.
Eh, idan ita sai baya na ta fito.
Na'am, to na'am. A wannan ƙasida muna buƙatar da farko a rera mana ita yanzu.
Na'am. Ita ce wadda nake cewa: Ya shugaba Habibi jagora, ka yi min lamuni na dinga yabo gunka ya karimi.
Ya shugaba Habibi jagora, ka yi min lamuni na ringa yabo gunka ya azimi.
Da sunan ilahu maƙagin da ya yi raina, mai janye duhu na dare sai ya sanya rana.
Na'am. Hmm.
Ka agaje ni ya Allah, ka hane ni ɓarna.
Hmm. Na'am. Na'am. To alhamdulillah, ko iya nan ma aka yi mana alhamdulillah mun ji daɗi kuma mun shauƙantu. Sakamakon insha Allahu za mu sa wannan ƙasida a gaba cikin shirin namu insha Allahu.
Wannan
To a taƙaice tarihin shekarar da aka fara ƙasida, yau muna da shekara nawa?
gaskiya aƙalla ba a ƙasar ba yau za a sami kamar shekara 8 zuwa 9 cikakku kenan.
Na'am. Na'am.
Da fara dai rubutawa da na yi.
Na'am, na'am.
Insha Allah.
To masha Allahu. Yanzu ƙasidun da suke waje wanda aka rera su kan wanda aka ba wasu suka rera, da yake yawanci ba ana rera su sosai ba. Aƙalla za a iya samun guda nawa?
Gaskiya wanda suka fito abin ne dai kaɗan ne, amma a cikin wannan harka ta ma'aiki ko da ƙasida ɗaya Allah ya baka damar yi, wannan ba ƙaramin abun alfahari ba ne ba gaskiya.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Eh, wanda Allah ya sa dai aka wallafa yanzu za su kai kamar 9 zuwa 10 haka.
Na'am, na'am.
Eh, wanda suke rubuce kuma gaskiya ban san adadin su ba.
Na'am. To ai ka ga abin da ya sa na yi wannan tambayar kuma an na tambayi shekarar da aka fara.
Na'am.
Kamar dai wasu abubuwa suke sakawa suke ɗan buge hankali da yawa, shi ya sa ma ba a rera su, saboda a shekara taran nan, shekara taran nan da farawa, kaga ko shekara ɗaya ɗaya za a yi a ringa buga tara tara.
Na'am.
Ai kaga alhamdulillah inda dai a ce irin ba don wasu abubuwan ba za a iya samun 90 ma ko 900.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
To alhamdulillah yanzu ina so kuma a gaya mana menene ƙalubalen da aka fuskanta dangane da lamarin sha'iranci.
Kamar abin da yake kawo matsala ko kuma
Kamar irin matsalar da aka samu lokacin da aka riski kai a cikin wannan tafiya. Da lalle za a iya samun matsaloli irin na wasu masoya, wasu kuma wasu maƙiya ne ma, amma dai kawai dai abubuwa ba a cewa komai.
to ka san kowane abu yana da tattare da ƙalubale gaskiya kamar yadda ka faɗi.
Na'am, na'am.
Kowace irin harka ba ta rasa ƙalubale.
Na'am.
Amma dai ni ina samu ƙalubale amma gaskiya wannan bai dame ni ba saboda ni na san me na sa gaba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Dan da ka san abin da kake yi kuma ka san danwa kake yi, kenan maganar mutane kar ka damu da ita.
Na'am. Gaskiya ne wannan.
Yauwa.
Gaskiya ne.
Dan ban samu wani ƙalubale ba wanda zai bani cikas gaskiya a cikin harkar tafiyar da nake yi.
Na'am, to alhamdulillah sai kuma irin nasarori da aka samu.
Ban katse hanzarinka ba.
Na'am.
A cikin harkar ƙalubale da ake faɗi akan yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallama,
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
babban abin da ake kushe yabon ma'aiki yanzu a cikin shi ne kamar kiɗa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ana ce a kiɗa, kiɗa, kiɗa.
Na'am, gaskiya.
Wannan shine babban wani mafi yawa mutum ya tashi kushe harkar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ce maka kiɗa.
Kiɗa gaskiya ne.
Sai ya ce maka kiɗa.
Na'am.
To wannan ma ni a fahimtar da na mishi kuma a fahimtar malamai na, abin da na fahimta da kiɗa shine
Na'am. Na'am.
kamar mai sallah ne
Na'am.
Sai ya zamana